العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
حرف الباء.
Jiya an kai ƙarshe ne?
نعم. هدى الله أقواما.
Ubangiji Allah ya shirya su wasu jama'u daga cikin sahabbansa.
وهزم أحزابا، وهزم أحزابا برمية كفه.
Manzo Allah ya wargaza ta tarkiyar taron kafirai da jifan nan na hannunsa Hunain. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai da suka wargaje. Wa hazzama ahzaba bi ramyati kaffihi.
نعم. فيا عجبا.
Ya mamaki na wannan mu'jiza da takarimi na Allah da ya ga manzo Allah.
من رميه حين هزم.
Na daga jifan nan da ya yi yayin da ainihin taron nan na kafirai ya wargaje.
هدى الله أقواما بنور خوارق.
Ubangiji Allah ya shirya ci wasu jama'u da hasken nan na mu'jizozi nasa.
وبالسيف يهدي البدر.
Wata kuma shine Annabi Muhammadu yana shiryatar da wanda duk ya kasance mai tsaurin kai, wato da kafirci, bisaifi da takobi.
من كان أجرما.
Wanda suka samu shirya wato daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a muminai, in an kasa su kaso 10, to kaso 8 haske ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawawan halayensa ya shigar da bayi duka addinin musulunci. Saura kaso 2, kaso 1 sun shiga ne da ganin mu'ujizozi da abubuwa na keta al'ada daga manzon Allah sai suka mika wuya. Ɗayan kuma sun ji tsoro, sun ji takobi, an je yaƙi sun mika wuya. Su ne suka haɗu cikin musulunci. Na'am.
يفيد علوما فائدات.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana fa'idantar da ilimai masu kwarara ga bayan Allah masu imani.
ومغنما.
Da kuma maganimanta.
يبيد جيوشا للدلال أرمرما.
Yana halakar da kuma wato ainihin juyushan rundunoni na yaƙi aramraman masu yawa duka manzo yana halakar da su. Na'am.
فعم هداه الأرض.
Sai shiryan manzon Allah ammal arda ya gamgame ƙasa.
كرحا.
Tilas an bi manzon Allah.
وطاعة.
Wani gurin kuma sun bi shi ɗa'atan suna masu ɗa'a ba tare da tilastawa ba.
فأرب.
Shehu ya ce kaga Larabawa da bai bayi waɗanda ba Larabawa ba.
وعزم. أرشد الكل.
Manzo Allah ya shiryatar da dukkaninsu.
أمما.
Gamgama su duka ma'aiki ya shiryatar da mu, mun gode Allah ya ƙara annabi daraja.
آمين. وحتى أتانا الدين.
Har dai gashi addini ya zo mana na musulunci.
والعلم.
Ilimi ma ya zo mana.
والتقى.
Da tsoron Allah.
ولله شكر.
Shukurun godiya ya tabbata ga Allah.
بالنبي محتما.
Muhattama Godiya kuma a lallaitawa ne bin nabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi shine wasiɗatul uzma.
صلى الله عليه وسلم. وقد صار فينا المسلمون.
Hakika muna gode wa Allah gashi a cikinmu musulmi sun kasance.
وعندنا أئمة علم.
Ilmin a tare da mu ko a gare mu akwai jagorori na ilimi, su ne manya-manyan malaman nan masu mazhabobin nan su huɗu, a'immatul arba'atul mujtahidina, Maliku ko yawwa Abu Hanifa, sannan Ahmadu bin Hanbali, sai Imam Shafi'i, a'immatu ilmin kenan da kuma makamantansu na da almajiransu. Na'am.
صالحون تكرما.
Waɗannan kuma bayan Allah ne salihai na ƙwarai, Allah ya ba mu su ne takarruman dan girmamawa gare mu albarkacin manzo Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وفينا رجال سابقون.
Kuna a cikinmu kuma akwai mazaje waɗanda suka rigaye mun ji Shehu. Manya girmamawa ne a cikin maganar soyayya Da shauƙi da yabo.
الله أكبر.
To akwai wasu manya-manyan mazaje muna girmama su, sun rigaye mu. Wal faralu lil mutaqaddimi. Kaga ladabi kenan. Ana girmama duk wanda ya gabata. Shi ne ce a cikin su akwai sabiqo na tun daga su Hassanu, su Ka'abu, su Safiya, su Abdullahi dan Rawaha, manya-manyan mawaƙan nan na zamanin manzon Allah wanda suka zauna gaban ma'aiki. Har ka tattaho ka gaggaro zuwa manya-manyan sufaye na su Shehu Muhammadu Daka Dakaji, su Shehu Yahaya Sarsari. Ka taho ka zo dai har irin Shehu Abdurrahman al-Bur'i al-Iraqi. Ka taho dai irin waɗannan manya-manyan bayan Allah mawaƙan annabi, irin wato su Shehu Abdulgani Annabilisi. Duk waɗannan sun rigaye mu, muna girmama su, muna gaishe su. Ka taho dai, ka taho Hassan al-Yusi da Hassanun Nawaji. Wayannan bayan Allah ba dama ne wajen yaban annabi, muna girmama su. Har ka taho irin su Shehu Abubakar ibn al-Warraki, haka zo kuma irin su Ibn al-Muhayyabi da Shehu wato Ahmadu al-Fazazi, har kuma ma ka zo irin kansu Shehu wato Sayyid al-Madina, Shehu wato Yusufu bin Ismail Annabahani. Wa'annan can kuma ƙwalƙoluwan jagoran Maulan Shehu Ahmad Tijani. To ka taho wa'annan shehu yana girmama su, shi wa'annan safina rijalu sabiquna, sun rigaye mu, muna gaisuwa gare su, muna jinjina.
Wa indana.
Shehu ya ce a gare mu
li aqbabi khatmun.
Akwai cikamaki na kudubai, shi ma namu ne, shi ne Maulanmu Shehu Ahmad Tijani. Allah duk ya ba mu wannan ne don girmamawa da farala kuma irin tasa albarkacin manzon Allah.
Habu kanzan mutsal sama.
Kaddara shi Shehu Tijani wata taska ce ta Allah mutsal saman wanda yake abun ɓoyewa, ba wanda ya san abin da yake ciki sai Allah, sai kakansa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Salatun wa taslimun.
Salati na Allah da gaisuwarsa.
Ala Taha Ahmadin.
Bisa ɗa Ahmadu.
Wa ali.
Da alaye.
Wa ashabin.
Da sahabbai.
Siratan muqawwama.
Ko da sabu tafarki ne wanda yake abin daidaitarwa na daidai. Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin. Harful ba'i. بليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، صليت بنيران اشتياقي يا أحمدا. ألفت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. وزوهمت في هذا الزمان وإنني لفي جيرة ممن يروم محمدا. ولكنني جليت قبل سباقهم وقللت تبريز القرون لأحمدا. ولملا وإز العبد إز ملكه، فضوء يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا. فهاتي وهات المسلمين أهلته عليك فطبت النفس هرا مسمدا. زماني طلق الوجه غير مقدر، أروه وأغدو دائما لن أكمدا. أغادي صبوحا عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يهشز المدى. تولى رسول الله أمري فلم يزل إصائدني دهري فصرت ممجدا. وإن اعتناء المصطفى عين كيمياء فقد صار عظما ماء ملح تعودا. ولا بعير كان صعبا وعينات نخيل بعام بيره صار مزبدا. وأوتق سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى لو مللت مجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا محشدا.
كذاك كرامات لآل ولاية فمنه أنيل ما أنيل ليهمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق بينا ما يروم وترشدا. لتكفي أنا وقفنا الدهر سيدي جميع شرور قد قضيت وعيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا وكمل لإرفاني وعلمي وسددا. وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دهرا معبدا. وتادي نهنا الرشاد أئمة لآل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من صمد به جميع الورى والصاب والآل أبدا.
Na'am.
حرف الباء.
Arafin ba Shehu ya ce.
بليت بحب المصطفى الختم أحمد.
Bulitu an jarrabe ni na zuba bala'i ko halitta an halicce ni ko ka ce an kage ni bi hubbil Mustafa da soyayya nan ta abun zaɓen Allah annabi Muhammadu.
الختم أحمد.
Cikamakin annabawa Ahmadu mai suna Ahmadu.
أبي الكون.
Uban kasantattu.
والأخلاق.
Uban tadodi na ƙwarai duka.
فرعا.
Shi a reshe shi ne uban halitta.
ومهتدا.
Shi ne kuma ubansu a asali dan da shi ne aka yi kowa sallallahu alaihi wasallama.
أتاني هواه.
Shehu ya ce sansa ya zo mun.
قبل أن أعرف الهوى.
Tun gabanin ma ban san me ya san ba. Tun ba ni kenan nake son manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. صليت بنيران اشتياقي أحمد.
An ƙwanƙone ni kuma binirani ya iya da wutacen nan na bege na Ahmadu.
ألقت به.
Ni na rataya bihi da manzo Allah.
والناس في سنة الكرى.
Tun a halin mutane lokacin suna cikin gigin nan na gyangyaɗi gyangyaɗi na gabala wawul hali ne.
نعم.
Nake rataye da annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Tun mutane ba su gano ba, ba su san ina aka dosa ba. Ni ko ina tare da annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
تمتعت منه الدهر.
Na ji daɗi daga manzo Allah a dara mutuƙar zamani.
إذ كنت مفردا.
Yayin da na kasance abin kaɗaitarwa a cikin halararsa ni kaɗai ne tol tilo sallallahu alaihi wasallama.
وزوهمت في هذا الزمان.
Amma an matsatse ni a wannan zamanin ne kuwa na kirawo na jawo ku taho ku taho ku zo ga annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Kowa kuma ya taho aka yi cincirin do sai ya ce amma kuma gashi an matsatse ni a wannan zamani.
وإنني
Hakika ni in yes
لفي غيرة.
Ina cikin kishi, wallahi ina cikin kishi.
ممن يروم محمدا.
Da duk mai neman Muhammadu.
صلى الله عليه
Ina kishi nake. Ya haka. To amma ba komai ku taho maje. Shehu kenan.
رضي الله عنه. ولكنني
Sai dai hakika cewa ne ni
جليت قبل سباقهم.
Na rigaye su na wato tun gabanin rigayensu da aka yi musabakan ni na riga. Kafin kowa ya motsa tana na kai na zama na samu lambawa na yi musu funtin kau.
وقد نلت تبريز القرون لأحمد.
Hakika na samu ladan, na samu wato kyautan nan ta tsare ku ju'ili. Li Ahmad daga annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka ajiye za a ba wanda ya ci. Ni tuni na kai na zauna na huta, manzo Allah ma ya bani kyautar kafin masu iso. An bikin bani gift from Prophet Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
To ni An gama.
شو شو.
Na'am.
ولله.
Dan me isa ba zan faɗa haka ba?
وعز العبد عز مليكه.
Girman bawa da buwayarsa girman mamallakinsa ne. Ni manzo Allah ne ya mallake ni. Ni bawansa ne. Ni yaransa ne. Ko bainawa annabi Muhammad ne. Yau kuwa saboda haka yaron manzo Allah kuwa ya fi yaron kowa.
Gaske.
Izzul abdi izzu maliki shine muke masartawa.
Girman sarki girman bawansa. Yanzu bawan wani sarkin in ya je wajen wani sarkin shine sarkin. Yanzu bawan sarkin Kano a kai shi bawan sarkin Gulu. An san Gulu ko? Ko kuma bawan sarkin garin can da muka ce su canja sunan garin. Kunci. Ka gani bawan sarki in ya je nan, ai bawan sarkin Kano ai ya zama mai martaba a can. Saboda ne, saboda girman sarkin. Yawwa.
فطوء يمين الكون.
Alkaunu kasantattu ɗau suna masu bin damci na duk sai da na da halitta. Ma'ana ni ne halifan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ni ne muradin Allah a cikin halittarsa a yanzu. Shine gausi kenan, isharar da yake kenan. Duk halitta suna damshi na sai da na da su. Halin kasancewa ta bawa Abin shugabantarwa, ni bawan Allah ne, amma an shugabantar da ni na zama shugaban bayan Allah kuma da albarkan manzon Allah.
عبدا musawwada. Sallallahu alaihi wasallam. Ala.
Na'am, saurara.
Ya Rasulallahi.
Ya manzon Allah.
Warfa shikayati.
Ka ɗaukaka wato shikayati ƙarana da Wai wai ɗina ka kai shi zuwa gare ka.
Ilaika. Wa hali ma tara al-abda sawida.
Halina kuwa ka sani halin da nake ciki, matar al'abda abin da kake ganin bawa a cikinsa, wannan kuma halin sauwida ya bakantar da ni saboda wahalar da nake ciki.
Fahaji.
Bukata ta.
Wa hajjal muslimina.
Da bukatun nan na musulmi yan uwana.
Ahaltuhu.
Na yi gamun kai ilaika izuwa gare ka, na haɗo ta na gamo kai na izuwa gare ka ya Rasulallah.
Fatibtu nafsa.
Sai na ji yadda rai daɗi.
Hurran.
Halin kasancewa ta ɗa ba bawa ba.
Musarmada.
Abin dawwamar waɗewa ta kasa. Saboda soyayya da gamo kaina zuwa gare ka ya Rasulallah, na zama cikakken ɗa mai cikakken yanci, full freedom. Ba magana Annabi Muhammadu. Da mutum ya bauɗewa hanyar Annabi sai ya zama bawa, sai ya ta tsugune tsugune ina wahalar da kansa ya zama bawan wasu. To riƙe Annabi ka zama cikakken ɗa, inda dukka juya ka zama mai girma da daraja. Allah ka ba mu da Annabi.
Amin.
Na'am.
Zamani ya talqul wajhi.
Shehu ya ce zamani na duka a sakin fuska ne.
Ghairu mukaddarin.
Ni ba abun gurɓatawa fuska ba ne ko abun gurɓatawa rai.
Aruhu.
Ina yammaci.
Wa agudu.
Ina jijjifi cikin manzala.
Da'iman.
Man tutur a haka nake lam'ukan Babu ana samun ciwon bakin ciki har ciwon zuciya ko damuwa ko gurɓaci.
Ukan mada.
Lam'ukan mata ba a mun takamili shine gurɓatar zuciya.
Ughadi sabuhan inda abdal mursalin.
Ina sammakon kalacin nan ga mafificin manzanni.
Wa man bi rasulillahi lam yahsha jalmada.
Wanda duk ya zama haka ga manzon Allah, yammaci, jijjifi, kalaci ga manzon Allah, to babu yana jin tsoron wani mai tsauran kai, jalmadu kenan. Babu zancen tsoron wani jalmadi. Na'am.
Tawalla rasulullahi amri.
Shehu ya ce manzon Allah Muhammadu ya jibinci lamarina.
Falam yazal yusaiduni.
Bai zama yana gushewa ba yana mai taimako gare ni.
Dahari.
Mutuƙar zamani na mai taimako na Annabi Muhammadu ne.
Fasirtu mumajjada.
Sai na zamanto abin girmamawa saboda samun taimako da jibincin lamari na wa daga manzon Allah. Mu ma ya jibinci namu.
Min Sallallahu alaihi wa innatina al-mustafa.
Barkacin maulan. Hakika kula da ainihin abin zaɓin Allah.
Ainu kimiya.
Shine ainihin kimiyya na ilimi, ka gane komai to sai ka kula da lamarin manzon Allah.
Sallallahu.
Duk wani chemical da za ka haɗa Da za a zo a ce gashi an yi kaza, an haɗa kaza, ya zama kaza, kai dai kula da ya manzon Allah yake. A nan ne za ka gano komai, komai da komai yana cikin manzon Allah. In baka san ba, yanzu za a zo a kawo ruwa, a ce a sa alamu, a sa fulta, a tafasa, a tace, sannan ya kwanta, sannan a turo ruwa sai ya garai garai. Ba kimiyya ba ne? Ko yanzu yanzu za a zo a haɗa wani abu da wani abu, a haɗa, a ɗiga a jini, sai a gane, a yi test, a gane menene yake. Duk wannan ba kimiyoyi? To duk ta ƙyale wannan, dubi manzon Allah da harkarsa, a nan za ka gano kimiyya, kimiyoyi, aina kimiyya. Sai kawo mana misali.
Faqad sara azban ma'u milhin.
Wato ma'u milhin, ruwa mai garɗi mai gishiri-gishiri, hakika ya zamanto azban ruwan daɗi garai-garai ta waɗanda manzo ya yi tawaida cikinsa. Annabi ya sha ruwan ya rage, aka komar da ruwan cikin rijiya, sai ruwan rijiyar take ya canja ya wani tukuki, sai ya zama wane suwan, ya zama garai-garai, har gobe yana nan a Madina. Ka sha shi ka ji yadda ruwan nan yake. Da ko dan dartsi har gishiri-gishiri yake. Ita rijiya ce ta marayu a Madina. Ga rijiyar, amma sai dai babansu ya je ya samo musu ruwan sha. Rijiyar dartsinta ya isa, gishiri-gishiri ma take. To har babansu ya mutu daga cikin sahabbai. Ana nan abin sha yana gagarar yara, nan aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kurɓi ruwa, aka ce a je a zuba a ciki. Shikenan. Wani ƙaunin kuma ruwa ya aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya busa ruwa, ya ce a je a zuba ciki. Ana zuba ruwan nan ciki, sai ruwan rijiyar nan ya canja ya zama ruwan daɗi gare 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 ta tas. Ka gaya ina mai kimiyya, ina chemical, sai manzon Allah. Na'am.
Wala na ba'irun.
Daga kimiyyar ma'aiki na mu'jiza, raƙumi ya yi taushi da da kuma kana da ya kasance mai wuya, ya haukace, ya haukace, ya burkice.
sa'aban
Raƙuman nan yana ya fara buge mutane, zai fara kashewa, koma a wata ruwa ya karkashe wasu daga 'yan gidan. Raƙumi ya yi fushi saboda raƙumi ne na ruwa ya ta nuna daga cikin, in ka duba mu'jizatun nabi sallallahu alaihi wasallama da muhaladatuhu wa mu'amalatuhu bil baha'imi. Raƙumi ne a Madina, dattijo tsohon raƙumi ne da ya tafatauci tare da masu raƙuman har suka mutu, ‘ya'yan suka gada raƙumin nan, ana ta tafiya da shi ƙasa-ƙasa. Jikokin ma, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sannan kuma jikoki suka ga raƙumin yana kasa tashi, ba tsufa ya zo ba. Sai suka zauna suka yanke shawara, suka ce kawai tun da dai raƙumin nan yanzu ba zai iya tafiya ba, ba zai iya ɗaukan kaya ba, kawai a yanka shi a soke shi. Sai raƙumi ya ji, shi kuma raƙumi sai ga ba yi man mutunci ba. Ya kamata ana kasan tunanin raƙumi, yanayin abubuwa na raƙumi, za ka ga komai kamar irin na mutum ne. Shi sa Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ya da tunaninsa irin na ɗan adam za ka gani. Dabbobi kowane irin nasa daban, baya kama da irin na mutum, sai dai raƙumi. Raƙumi sai ya ga cewa ba a yi masa mutunci ba. Ya za a ce duk sun amfana da shi, iyayensu da kakanninsu, kuma yanzu saboda ya yi rauni su ce za su yanka shi? To shi ne sai ya haukace, ran raƙumi ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Kasa idan raƙumi ransa ya ɓaci, kansa nan canjawa ƙashin yake, sai ya zama ƙarfe. Shi sa in raƙumi ransa ya ɓaci, in yayo haka ya jeho kai ka kauce, duk abin da ya tara sai ya wargaza shi. To shi ne raƙumi ya fara buge-buge, ya fara kashe mutan gidan. To shi ne Hankali ya tashi, aka rasa yadda za a yi da raƙumin nan. Duk an bar unguwar. Labari ya zo wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, shine annabi ya je don ya sulhunta su da raƙumin. Wannan suka tafi tare da annabi da yawa hankalinsu ya tashi da annabi zai shiga shingen raƙumin, saboda ba ma gidan ba, unguwa duk an bar unguwa, saboda raƙumi ya zama ɗan ta'adda. In ka girmama raƙumi yana sani, in ka wulaƙanta shi yana sani. Abin da yadda ake masa dabara don dabba ne aka iya masa dabara, kamar idan raƙumi ƙafafuwansa suka yi kofato, in yana harɗewa a tafiya, kaga sai an kira masu datse kofato su datse masa, zai ji daɗi kuma tafiyoyi sai a yi ba wahala. To shi a nasa tunanin ya za a zo a datse jikinsa, fushi yake yana jin haushi. To idan kana da raƙumi, in za a datse maka kofato sai ka bar gida, sai an gama komai, mai datsa kofato ya gama zai ci, sai ka shigo. In ka shigo sai ka fara faɗa, dan me za a zo a yi wannan wula? Ka ɗau abin duka ka fara kai ta buge-buge, kai ta faɗa, gani. Idan ya gani ko zai ce wannan yana so na, sai ka ga ya daɗe maka taushi, ya daɗe biyayya, ya san kai masoyinsa ne. To dabba fa kenan. To kai kuma nan ka ba da kuɗi da kuɗin mai sara kofato, ka yi godiya tuntuna, amma da ka zo gaban raƙumin har duka kake sawa, kai kuka ka jamu. To sai ka ga raƙumin yana kwantar da wuyarsa a ƙasa, yana juyawa, yana ya san mai shi yana sansa. To ba za ku yi faɗa ba, za ku zauna lafiya. Amma in ka saki aka gama datse masa kofato, ka zo gidan ka gani, ka ɗauko kuɗi ka bayar, kana ka gode ka gode, ka raka su, to in ba sa'a ba kwanan ka ya ƙare. Da duk inda kake a gidan nan sai ya bi ka ya kashe ka. Yana ganin ashe yana zaune da kai ba ka ƙaunarsa. To nan ne ake masa wayo saboda dabba ne. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zo gidan. Da ya zo sai annabi ya shiga shingen raƙumin yana cikin wannan haukan. Ka san raƙumi ko ransa ya ɓaci, kansa yana zama ƙarfe, wuyansa nan duk yana canjawa, ba nama ba, sai ya juye. Idan kuma ya ihu wuta na fita, to ya fushi kenan. Kaga hadisi ya inganta da annabi ya ce fushi daga jahannama ne. Har manzo Allah ya ce idan mutum ya fushi ka dubi idan sama, za ka ga yayi wani jajawuro, to garwashin jahannama. To raƙumi in ya fushi, in ya ihu, wuta ce take fita daga bakin fal. Kai ka matso a baka biza. To shine sai annabi ya shigo, hankalin sahaba ya tashi. Manzo Allah yana shiga shinyan nan sai raƙumi ya durƙusa. Aka ji sautin raƙumi yana gaisuwa, yana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Sannan manzo Allah ya yi magana da raƙumi, raƙumi ya gaya masa abin da ya dame shi, abin da suka yi masa na rashin yakana, na rashin sanin ya kamata, dan na tsufa za su kashe ni su ci ni. Ba sa tuna cewa ga abin da na yi musu, ba sa tuna cewa hidimar da na yi ba su dubi wannan ba, su ci gaba da kiwata na har ta Allah ta kasance. Shi ne zan shi sa ni ban na raina ya ɓaci, ya Rasulallah, ya Rasulallah, kai haƙuri. Sai manzo Allah ya ce a'a, kai nake ba wa haƙuri, saboda haka bari mu sulhunta. Sai manzo Allah ya ce masu gidan su zo su leko su koma. Manzo Allah ya ce ku shigo ba komai. Ba dan annabi yana gurin ba za su shiga ne? Annabi yana tsakaninsu. Sai manzo Allah ya gaya musu, to wannan raƙumin ga abin da ya dame shi, ga abin da kuka shirya za ku yi masa, ku bar shi, ku ci gaba da bashi abinci da bashi ruwa ya huta. Duk mai rai wata rana zai zama babu shi, amma yanzu ku ce za ku huda shi, za ku soke shi, za ku kashe shi.
Saboda ya kasa, shi ya ce ba yi masa mutunci ba, saboda haka kuma ku janye. Suka ce ya Rasulullahi, bisa umarninka mun janye, ba za mu kashe shi ba, ba za mu yanka shi ba, ba za mu soke shi ba. Kun yarda, mun yarda, kun yarda, mun yarda. Sai manzo Allah ya ce da raƙumi, to ga su sun yarda ba za su kashe ka ba, ba za su soke ka ba, za su ci gaba da kula da kai har rayuwarka. Kai ma ka yarda? Ya ce ya yarda. Ka haƙura, ka haƙura, na sulhunta ku, ku zauna da juna lafiya. Ka yarda? Raƙumi ya ce ya yarda. Kun yarda, kun yarda. Sannan manzo Allah ya ce to shikenan. Sai manzo Allah ya ce su shigo kusa da raƙumin. Suka shigo, raƙumin ma ya miƙe, suka ɗan tattaba shi, aka gewaya, aka yi sulhu. Sannan manzo Allah shine wannan mu'jizar ita ce Shehu yake faɗa. Wala na ba'irun kana sa'ban, raƙumi ya yi taushi da ya zama mahaukaci yana kashe mutane saboda umarni da ga manzon Allah ya ji magana annabi ya bi. Allahu akbar. Annabi sarkin daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabbobi ma kenan. Tamadatu hadal kauni tadri Muhammada.
tadri
Ina ga ɗan adam har a samu wani mutumin da zai ce shi zai taɓa martaba annabi ko zai ga rashin girman annabi, dabba ta fi shi daraja har gurin Allah. Ba a yi shi ba ya fi, saboda annabi kadarinsa ba kaɗan ba ne. Allah na girmama shi, bai gushe ba yana girmama shi. Kuma Allah baya yin mu'amala alkhairi a duniya ko a lahira, baya yarda, baya ni'ima sai da masu girmama manzon Allah. Allah ka ƙara ba mu girmama shi. Allah ka ƙara sa mu daɗa gane shi. Allah ka sa mu daɗa son annabi. Hanya ta kaucewa tafarkin annabi ko ƙaƙa take, Allah kar ka nuna mana. Na'am. Aina nakhilun.
Wa aina
Ɗan dabino ya nuna A shekara ɗaya talta ƙisar Salmanul Farisi.
bi'amin. Biruhu sara muzbida.
Yace kuma rijiyarsa na Usmanu na Madina ya zama mai kumfa, mai tashin ruwa da kumfa da sababin addu'ar manzon Allah. Shi wancan kisar rijiyar mai ruwan dartsi, annabi ya busa ruwa, shine aka zuba. Wannan kuma rijiyar Sayyidina Usman da aka zama to ga ta nan, sai na Usman ya siya an bayar, an yi yasa, an yi yasa, an yi yasa, biru Usman an yi yasa, duk ruwa ya ta bushe, ta bushe har an gaji. To shine annabi yana kurɓar ruwa, ya ce aje a zuba. Ana zuba ruwan nan da ya dinga tukuki yana yo sama ruwan nan. Har yau in ka je wajen kana kallon rijiyar, in ba dan kudura ta Allah ba sai ka ce wannan ruwan ma zai ci Madina. Don gashi nan muna zuwa ɗiba za ka yi. Rijiyar ta cika kuma tana cika tana ƙaruwa, za ka ga ruwa yana juyawa. Shine wannan ruwan da ake sha. In mutum ya samu ruwan biro Usman, in ya sha ko ya shayar da yaransa, Allah yana buɗe ƙwaƙwalwa da ƙirji na fahimta. Mai san hadda Ƙur'ani ya yi nauyi, in ya samu ruwan nan ya sha ko ya ba wa matarsa da ciki ta sha, za a haifa Alaramma. Biro Usman, in Allah ya kai mutum je ya samu, yana nan a Madina.
Wa utika Salmanu.
To an yanta Salmanul Farisi Da sababin shauƙin nan na masoyin mu annabi Muhammadu.
bi shauqi habibina. Wala tatanaha law mala'atu mujallada.
In ka da aina anta hilun bi amin. Sai kuma aka yanta Salmanul Farisi, sai na Abubakar ya saye su, ya saye shi. Shi kuma da aka ce ga dabino, sai ya je ya shuka dabino, sai dabino ya fito za a bar shi ya tafi gurin manzo Allah, sai icen dabinon ya ɗago. A annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya je ya karɓi ƙwallayen dabinon a hannunsa. Ka san idan ka shuka dabino sai ya shekara 10 9 bai fara hudowa ba ma. Manzo Allah yana karɓa, ina aka ce ka shuka nan da can da can, da annabi ya sassa ya sassa ya mai da ƙasa.
Juyo kowane gindi da annabi ya shuka take ya fito ya ice ya ganyen nan mai ba a take. A shekara ɗaya tak dabino ya yi ya nuna an ɗiba an ci. Kaga shi ko dabino inda aka ce in mutum ya shuka shi ba lallai ba wanda ya shuka shi ya ci shi, saboda yana shekaru kafin ya fito ya zama abin da ya zama, sai dai mai yawan rai. Amma take annabi ya shuka ya fito, kuma yana fitowa ɗin nan ya nuna shekara kuma shine ainihin gundarin wato mu'jiza ta manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam.
Sai aka yanta Salman al-Farisi, sai na Abubakar Siddiq kuma ya saye shi ya fita daga bauta ya zamanto cikin manya-manyan na kusa da manzon Allah.
Sallallahu
Bawa ne kuma baki ne, mutumin Farisa ne, a ne, ba Balarabe ba ne, amma saboda shauƙinsa da manzon Allah da amanarsa da girmamawarsa da annabi da zuciyar ba komai sai Allah, Allah ya zaɓe shi ya girmama shi, shi ma yana daga cikin mubashiri na bil jannati. Dan annabi ya masa bushara. Ina cikin mubashiri na hadisai daban-daban sun tabbatar da shi ma ina daga cikin waɗannan annabi ya masa bushara da aljanna. Saboda haka kaga zama da mutanen Allah dan Allah shine riba. Shugaban mutanen Allah, shugaban na Allah duka annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ko sannan Salman al-Farisi ya zo ya musulunta dattijo ne, dan yana da shekara 60 daidai, shekararsa 60. Sannan ya cika 60 sannan manzon Allah ya shigo Madina ya zo Quba, a sannan suka haɗu da manzon Allah. A wannan haɗuwa da ya cika shekara 60, a sannan ya miƙa wuya ya musulunta ga addinin Allah. Kuma sai da ya shekara 60 da bayan musuluncinsa sannan ya yi wafati. Domin wato manzala sallallahu alaihi wasallama da hijirarsa shekara 40 daidai Salman al-Farisi ya yi wafati, shekara 50 sai da ya shekara hijira manzala sallallahu alaihi wasallama shekara 50 sannan ya yi wafati. Ya daɗe ya da shekara 120, 100 yana cikin wato ainihin kafin musulunci a 60, sannan shekara 60 kuma yana cikin musulunci. Saboda yardar annabi da shi, saboda faralar da Allah ya yi masa, manzala wata rana ya ce Salmanu minna ahlul baiti, kai Salmanu ahlul baiti ne namu, daga yau kai ahlul baitin mu ne. Ma'ana nasabar gidansu Salmanu ta can Farisa a lahira ba za ta yi aiki ba, da nasaba ta zai aiki.
Allahu akbar.
Shi ne aka ce in sharifi ya burin ƙasa sai ya baka sharaftaka wani saboda soyayyar da kake mana. To ka san sharaftaka a Kano za a baka sharaftaka, kai ka zo ka baka sharaftaka sai mota ta tashi bal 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 ka shiga ka kashe ka fito baka ƙone ba sannan kake sharu. Ba haka ba ne. Su masu jinin ne su yadda kai ma nasu ne, suna jin suna son ka, ka zama ɗan jinin gidansu, kai mun baka kana tare da mu, an gama. Sai an je lahira ana zaton za a ganka can cikin maguzawa, a ganka cikin larabawa, ka tashi cikin ahlul baiti, nasabar aka baka, kuma suna da damar haka. Har ma masu ganin in an taɓa wutar sannan ba a ƙone ba, sannan sharu ya cika sharu. Idan sharifin ya ce ya ma mana ya yarda kai jininsa ne, wutan ma ba za ta ƙona ka ba. Kuma karaman ma sai ka yi. Inda gowar kaza sharifi, an ce wani sharifi ya yi karama haka ya fito da ƙasa. To kai shiru wadda wace irin karama ce kai in ka fitar da kuɗi ma. Wannan zamani ya yi ba na karama wato ya shi wace. To saboda mazala shi ka duba shehu a cikin Jawahirul Bukhari fi fara'il nabiyina Muhammad al-Mukhtari na Shehu Yusufu Wato Annabahani kaga ya fitar da wannan hadisin da wasu hadisai tili akan Salmanu na cewa Salmanu ahlul baiti ne. Shi sharifi ne, jika manzon Allah ne ta jini, annabi ya bashi. To jikokin jikoki ma suna bayarwa, ina kakan kakanni Annabi Muhammadu. Saboda haka mu yi soyayya, wani tsananin tsabar son na annabi zai kai mutum kai kan wani mukamin da bai ma san ya kai ba sai ran da zai bar duniya. Nan ana cewa jiki ya tsanani, wani zai mutu, can ko kana ta ganawa annabi yana cike maka fom ka shiga gidansa. Sabon soyayya. Shi sa mutane mumine mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Falala da girma da daraja na son annabi Allah kaɗai ya san me ya tare. Mai son annabi da hidima da riko da manzo Allah baya sanin ina ya kai sai dai Allah. Sai dai kawai maganar annabi da ya ce annasu niyamun wa iza matun tabahu, mutane bacci suke, idan sun mutu ne suke farkawa. To a kowane ɓangare, ɓangaren farala haka ne, mutane ba sa sani. Ko dai ku so annabi ne, mu bi dai annabi, mu riƙe sunna, mu ta salati, mu ta yabo. Wannan za su taba daraja annabi ko martabarsa, ka kau da kai, ba ruwanka, kar ka saurara, ba nan kake ba. To irin wannan sai Allah ya ta baka wasu makamai. Mai hankali ko a duniyancen ya san wannan in ba 'yan gidan annabi ba ba masu kaiwa. Ai da yawa shehannan da bayan Allah waliyan ko masu hidimar za ka gansu kawai dai ga su nan ne dai ba tonawa. Domin abubuwa da yawa wannan Allah baya bayarwa ga bayansa sai a gidan annabi. To idan ka so annabi, ka so bayan annabi, bayan ƴaƴan gidan annabi, bayan Allah ka girmama, sai Allah ya sa ka cikin su. Sai ka ganka duk komai ka samu a lahira, kuma ka tashi cikin gidan annabi. Na daɗin da ya fice wannan? Ka san da ka zama gidan annabi fa kwaras kenan. Nan da can ba komai. Wani baiti ma ba mun faɗa ne maka albushir mai san rasulu. Ne maka albushir mai san rasulu komai kai nan can babu ko. To ina ga ka zama ɗan gidan. Saboda haka wallahi ƴan uwa mu tsaya mu so manzon Allah.
Sallallahu.
Duk wani abu bulgati majalisin ne kawai, menene banza ne, hayaniyar iska ce. Duk wani haske da wata ɗaukaka ba ta hanyar annabi ba ƙarya ne, duhu ne. Malam Alfazazi ma ce fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun, duhumatun ne, duhun ma kirin. Allah ya bar mu da annabi. Na'am.
Wala tatanaha law malatu mujallada.
Shehu ya ce kawo mamakai da mujizozi na ma'aiki babu tana karewa ko da zan cika wato ainihin mujalladai.
لأن الذي للأنبياء من خوارق
Nan ga annabawa na daga keta al'adai na mu'ujizozi.
به نالها الأرسال.
Da shine ma'aikan Allah duka suka samu.
خيرا.
Kuma alkhairi ne.
Muhashshada.
Abun gwabantawa duka sun samu ne daga manzo Allah.
كذاك كرامات.
Haka nan karamomi.
لأهل ولاية.
Ahalin wilaya su ne waliyai salihan bayi duka sun samu ne daga manzon Allah.
فمنه أنيل ما أنيل.
Daga manzon Allah ne suka samu abin da ainihin suka samu, abin da aka saman musu sun samu ne duka daga manzon Allah.
ليحمد.
Shehu ya ce na faɗi wannan ne domin a yi yabo da godiya ga manzon Allah.
أيا بر.
Ya Ubangiji mai alkhairi.
يا كافي.
Ya maishin bayi.
بجاه نبينا.
Na roƙe ka albarkacin annabinmu.
لترزق بيدا.
Ka arzuta wannan ɗan bawan naka shine in ya Da dukkanin abin da yake so.
ما يروم. وترشدا.
Kuma ka shiryatar da shi, ya ba shi, mu ma Allah ya ba mu albarkacinsa ya shiryatar da mu.
آمين. لتكفي عنا.
Kuma ka ije anna daga barinmu.
واقفنا الدار سيدي جميع شرور.
Wurin da tunkuɗewa daga barinmu dukkanin wato sharrori, sayyidi ya mahalicci na Allah, dan albarkacin manza Allah, duk sharrori ka tunkuɗe, duk bala'o'i ka kawar da su, ka zo mana da alkhairi ya Ubangiji, albarkacin annabanka Muhammad.
الدهر.
Mutukar zamani.
قد قضيت وأيدا.
Sharrorin da hakika ka hukunta su kuma ka karfafe mu, abin da ka tabbatar ka hukunta zai same mu na sharri, to Allah ka kawar da shi, ka canja shi ya zama alkhairi dan albarkacin manzon Allah. A nan kaga hadisi na manzon Allah da ya ce ba abin da yake juyar da kaddara sai addu'a. To gashi Shehu ya ce abin da ka shirya ka tabbatar ma'ana na ƙara'inka da zai same mu, to ka canja shi ya Allah ya zama alheri, ka kuma ƙarfafe mu saboda albarkacin manzon Allah. Yawwa, to anan mutum ya riƙe wannan baitin da kyau sosai.
نعم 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 saka.
Baitin.
نعم، لتكفي عنا.
Dafa'i ne. Duk inda mutum zai je ya ja shi, in ma ka so ka rubuta shi kafa 11 nan da salatul fati ka naɗe a abin hawa ne ko a kanti ne ko a mota ne, ɗan yaran ka da a rataya musu. Duk inda mutum zai shiga Allah zai fito da shi lafiya. Kar ka je kana ka je ka zama kana tafiya a kifa da ka a kifar da kai. Ya takfiya anna waqfina ad-dahr sayyidi jami'a shururin qad qadaita wa ayyida. Bayan ka kawo da sharrorin, ka karfafe mu mu dawo gida lafiya sumul. In mun dawo gida lafiya mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, kuma ka ba mu kuɗin kashewa. Ko ba an samu ta'ayidi ba? Ka bani abin kashewa ya ilahi, bana yori
domin ba tsayawa.
Saboda manzon Allah.
Sai kuwa.
To ta'ayidi kenan, kada mutum ya kiɗime. Alil fairati ba ma kiɗimewa, ba abin da ba a ban mana ba. Ai dai imani a riƙe da kyau kawai. Kar ka waiga ka saurari wani minkiri ko wani maharumi wanda bai da shi. Komai na nan tare da mu. Yawwa, wani takfiya anna waqfina dahar sayyidi jami'a shururin qad qadaita wa ayyida. In za ka kwanta ma ka gama addu'o'in nan da ake yi, ka karanta wannan baitin ko so ɗaya ko so uku ya isa. Mayu masu danna mutum da daddare, ƙaryarka. Wani ma ya danne shi ta ihu. Ashe nan mutane na gefe kai ba san ka ne wannan ko an danna ruhin, sai an ɗan zungure ka ka tashi da gudu.
Subhanallah.
Takfiya anna waqfina dar sayyidi jami'a shururin qad qadaita wa ayyida. In wani ya tafi zai ci ma mutunci ko zai taba maka alfarma, ƙyale shi ya je ya ta yi. Kai ko ka zo ka ce ita kafiya anna waqfina dar sayyidi jami'a shururin qad qadaita wa ayyida. Sai Allah ya karfafe kai dan kufar da waɗancan.
Allahu akbar.
Mahasada Allah mai da su tayan mota da suka bi titin ƙauye mai galam, gaga gab gab gaga gab gab. Kai ko kana cikin motar ma ƙila bacci kake. Amin. Litakfiya anna waqfina dar sayyidi jami'a shururin qad qadaita wa ayyida. Ko dan ba ne a fita.
Shehu.
Yawa, alhamdulillah. Na'am.
Wa mudda sifati.
Kai daɗi daga sifofina ya Ubangiji Allah.
Min sifatika.
Daga sifofin nan naka.
Sarmadan.
Tutur tajallin kai tajara cikina saboda albarkacin oga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa kan min li'irfani.
Ba fa za su gane ba fa.
Shehu.
Wani bayanin kawai haƙura ake a shige. Ba za su gane ba mudda sifati min sifatika. Ba kafin a kai kan sarmadan ɗin tukun. Wasu na gidan ma wasu sai da ƙyar.
Balle abin ya fito waje. To bashi a larabcin. Mudda ka daɗa sifati sifofi na min sifataka daga sifarka sarmadan tutur.
Wa kammil li irfani.
Ka cika kuma ga sani na kai.
Wa ilmi.
Ka cika da ilimi na.
Wa saddida.
Ka katartar da ni in zama ina kan tafarkin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa tubsirni.
Ya Ubangiji Allah, ka ganar da ni.
Wal muntamina li hizbina.
Da masu jinginuwa ga jama'unmu inda duk suke alal fairatin tijaniyati, Allah ka ganar da mu mu da su.
Manahij haqqil haqqi.
Tafarkin nan na gaskiyar gaskiya.
Daharan.
Mutuƙar zamani tafarkin gaskiya ya zama mu'abbadan abin tattakawa abin bin mu zama a kansa muke. Duk wanda yake tare da Shehu da gaske to yana kan tafarkin gaskiya, domin ya roƙa mana Allah kuma ya amsa mana kuma ya tawassuli da manzon Allah.
Sallallahu alhamdulillah.
A ganar da mu tafarkin gaskiya, kuma tafarkin nan mu zamanto muna bin sa muna tafiya a kansa. Shine yadda shehun yake, mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye rukunan addinin Allah, mu bi sunnoni na manzon Allah, mu ɗabi'antu da ɗabi'o'in manzon Allah na daga haƙuri da gaskiya da ibada da yi dan Allah ikhlasi, sannan da zumunci da biyayya da kyautatawa. Duka mutanen Shehu Ibrahim a haka suke. In ka je ka samu wani ya bauɗe ba haka ba, to ba shi ba Shehu ne. Allah ka kiyaye mu. Kuma mutanen Shehu faizan nan da ake ji mutane ne bayin Allah ne masu biyayya tun daga iyaye, don haka aka gada, haka aka koya daga sayyidul wujud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka sahabban nan nasa zaka ga ba dama ne wajen yanzu shi Salman al-Farisi da muka yi magana sa radiyallahu anhu, ai bin iyaye yayi, kuma ba a addinin musulunci ba, tun a fatara yake tare da iyayensa, ba zancen musulunci ake ba. Don ka san uwa da uba ko maguzawa ne ko fajirai ne ko kafirai ne, sai ka girmama su, sai ka bi su, Allah zai maka yadda kake so. Ya bi iyaye, ya bi iyaye, ya bi iyaye, har babansa ya bar duniya ya bar shi da babarsa yake ta hidima da ita a Farisa. Ta zamanto ta tsufa, kullum hidima yake da ita. Shi ne tun yana da ƙuruciya har shekaru sai ta ce masa, Salmanu, hidimar da kake mun ina roƙon maka albarka, kuma ina fatan Allah zai gama ka da babban bawan Allah, duk inda za ka juya Allah zai haɗa ka da masana malamai, ba za ka haɗu da jahilai ba, za ka samu masu tausayi, da su za ka yi ta hulɗa. To haka kuwa bayan wafatin ta daɗewa ya bar gida, a sace shi, aka sai da shi ya zama bawa, a sai da shi a nan, a sai da shi a nan, amma duk juyi inda yake juyawa baya zuwa inda zai wahala, sai ya samu inda ake tausaya masa saboda ya bi uwa, ya yi mata hidima, hatta yi masa fatan alheri. A'a, ana nan, ana nan, inda za ka gane bin iyaye ba wasa, nan ne biyan buƙata. Kacaf sai ya fada hannun manzon Allah. Ai an gama. Ya zama shi kenan. Kaga tuntuni ta masa addu'a ta mutu tintin tintin. Sannan mutum ya bi iyayensa, kowa ina gaya masa, wallahi kowa ya miƙe lallaɓa su. Daga nan ake samun alheri, daga nan ake gamuwa da sharri. Ba wai connection ɗin fita kasuwa ba ne ko ƙulle-ƙulle ko haɗe-haɗen business, ba nan arzikin yake ba. Bin iyaye da kyautata musu shi ne. Ga munan duka cikin almajiranci muke, har gobe a durƙushe muke, karatu muke yi, ba mu san wani waje ba sai karatu. Amma albarkacin bin iyaye da suka yi mana zamana, to ga munan dai. Sai godiya, kowa ya tsaya. In kai wani tunanin wata hanya arziki ba ta bin iyaye ba, ba za ka samu ba. Tun daga magabata dai, kuma rayuwarmu ba za ta kyau ba sai mun dubiya magabatan suke. Ba wai so muke a ce kaza kaza, amma dan tsananin shauƙin Mabiya da abokan rayuwa ku samu alheri. Sai ku ji na ce mun yi kaza tun da malam babba aka yi kaza, mun yi kaza da hajiya aka yi kaza, ko? Idan baba ya ji daɗi ransa ya daɗi, ko mama ta yi daɗi da zuciya, ran mama ta yi daɗi da ɗa, an gama. Wani zai tsine maka ne? Ni da akwai kasuwa ya tsinuwa sai ma mutum ya je ya siyo tsinuwa. Ai an gama, in suka ce sun ji daɗi kuma suka ji daɗin shi kenan, finish. Saboda haka wallahi kowa ya tsaya. Kada mutum ya saka ciwo kansa allurar da ba sakiya, sakiyar da babu ruwa. Duk saboda na duba kamar ta yadda bakin mu suke cewa an zo zawuyan nan na Shehu Malam Ƙarami, ga munan duk matasa ne. Duk matasa yara ne ƙanana, kowa babansa yana nan, wani babarsa tana nan, wani an babansa ya rasu mamansa tana nan, mafi yawan mu dai da iyayen. To kowa ya tsaya tsayin daka yayi abin da suke so. Kar ka zama kana da ra'ayi, kar ka zama kana da uzuri, kar ka zama kana da wani zaɓi naka, ko kana da wata hidima taka ba ta iyayenka ba. Kuma hajiya ta ce ba daɗewa ake yi ba, Nazifi ku yi mana hidima.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi ma Allah ya saka ma mama da
Amin.
Ku yi mana hidima kaɗan za ku yi. Ba za ka gane ba. Amma za ku ci wannan hidimar ba ku ba ma, ba ‘ya'yanku ba ma, ‘ya'yan ‘ya'yan masoyanku ma sai sun ci hidimar da kuka yi mana. Saboda shi wajen biyan ba adadi. Nazifi wanda kake so ma yake son ka, wallahi hidimar da kai mana sai ya ci albarkata.
Allah.
Kaga wannan bai
Na'am.
Kai biyayya sosai, kowa ya samu jikewa. In da aka ba busu busu kullum baka da kuɗi. Kullum baka da kuɗi. Baka bi ba. Ɗan uwarka wa zai baka kuɗin? A'a, sai an kyautata, a yi musu, a yi iyaye, a bi. Wani babansa rigimamme ne, madalla da rigimar. Wata babarsa ba ta godewa, komai ya ca za ta bai isa ba. Madalla da rigimar, duk abin da za su yi bidai. Kar kai bacci sai sun yi bacci. Wani ma bai sanya uban ya kwana ba ya tashi, kuma ka ce kana son ka ji daɗi. Za mu zo gun.
Na'am. Wata diyana nahjar rashadi ahimmatan.
Shehu ya ce ka shiryatar da mu ya Ubangiji Allah ta barkin nan na shirya halin kasancewanmu muna shugabanni.
Li ahli tuqa.
Ga ahalin tsoron Allah.
Wal fawzi.
Da rabauta.
Jundan mujannada.
halin Kasancewanmu muna runduna abin rundunantarwa.
Salatun wa taslimun.
Salati da taslimi na Allah.
Ala man samat bihi.
tabbata a bisa wannan da ma'an.